Wato a duk lokacin da ka ga mutane sun saka a gaba da hasada, left, right and center, wato gabas da yamma, kudu da arewa, ka fahimci cewa hasada aka saka a gaba a kai, to ka kwana da niyan cewa fa wannan hasadan taki ne a gare ka domin ka girma. Wannan ya nuna cewa akwai wani abu tattare da kai wanda kai karan kanka baka san shi ba, su din ma ba su sani ba, shi yasa suke ta maka hasadan nan. Hasada kaman kai ne ka shuka masara a daji, sai wani ya ɗauko taki yana baka takin nan, shine hasadan. Wato a duk lokacin da kaga ana maka hasadan, kai zaka ga haɓaka kake ta yi. A wani lokacin ma ku dinga lura ku gani, wani zai ɗauki gulmanka ne ya kai ma wani kawai cewan kaza bisa hasadan shi, cewan ya ɗauki gulmanka ya kai wa wani. To a nan kuma sai ka ga wani ya paying attention akan wane ne ma kai ɗin nan ne da aka kawo gulmanka. Daga ganin hakan kawai sai ka ga ya gano cewa ashe kai mutum ne mai kaza da kaza da kaza, wanda ma da wannan wanda ya kai gulmanka gurin shi nan ya ƙyale bai kai gulman ba, da mutumin ma bai san wane ne kai ba. To kaga wurin kai hasadan kan sai ya nuna kai ma wane ne, exposing din asalin wane ne ma kai din. Daga nan sai ka ga arziki ya bunƙasa a gare ka, ka samu arziki ya yalwata a gare ka. Kai kuwa ka ci gaba da ba su takin, kana musu addu'a su daɗe a duniya saboda su ci gaba da maka hasada, kai kuwa kai ta gaba kana ta haɓaka. Muna godiya.